Ai ban gama saurara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 4 ga watan Rajab shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 5 ga watan 2 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Satin da ya gabata mun ɗauko magana hadisin Ummu Zar'in. Mun yi mata guda biyar ko? Mun gama Kabshatu. Za mu ta mai abinci kala 5, 6, 5, 8, 10 a gabansa duk zai cinye. Eh to mijinta haka yake, yana cin abinci sosai, kuma in ya tashi kowanne zai cinye duka ne. Eh kuma ba wai kala ɗaya ba, daban-daban daban duka zai haɗa ya cinye. Har ma amma Alhafiz Al-Aini yake cewa baya rage komai a ciki. Dalilin da yasa matar shi ta zarge shi a nan shine bai damuwa da iyalan shi suna jin yunwa ko ba su jin yunwa. Bai damu da koshin iyalinsa ba. Da haka shi matsalarsa shine in shi din ya ci ya koshi babu matsala. Idan kowa a cikin matansa da yaran shi ba zai ci tuwo ba, ba zai koshi ba, ba matsalarsa ba ce. Zai sa duka ya cinye, wani ya zauna ba bai da abinci, wani ya zauna da yunwa, wannan ba damuwarsa ba ne. Sannan a cikin littafin Jami'u Shuruh Shama'il ya ce al-aqrabu, abin da zai fi kusa da fahimtar ita wannan matar da take magana akan mijinta mai ci ne da yawa, sukan shi take yi, saboda mutum ne wanda baya barin abinci ma iyalinsa. In ya tashi abin da ya kamata ya ci iyalinsa, in ya dan rage iyalin shi samu su ci, wannan ba matsalarsa ba ne, zai hada duka ya handame ne. Shi yasa wannan matan ma sukan mijinta ta yi a nan. Mutum ne haɗamamme, ƙwalamamme kuma. Haɗamamme ta fuska zai cinye duka, ƙwalamamme ta fuska kuma dangin abinci kala-kala yake haɗawa ya ci. Shi yasa take cewa in akala laffa, in ya tashi zai ci zai cinye duka, cinye duni. Wa in shariba ishtaffa, idan ya tashi shan abin sha kuma nan ma shanye duni. Duk yake shanyewa shi, baya wani rage wani abu haka, komai ma shanyewa yake yi. An gane? Da haka baya barin komai ma iyalinsa, balantana iyalansa samu dan wani abu da za su ci, shi duka yake shanyewa shi ma nan ma kuma irin da yadda yake cinye abinci. Sannan take cewa wa in yas'al okay, wa in daja'a iltaffa, in kuma ya zo ya kwanta to zai lulluɓe kansa ne a mayafi ya koma gefen shimfiɗa. Bai yadda a matsayinta na matarsa a ce ya kwanta da ita a filo ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kwanciya mayafi ɗaya da iyalinsa. Hadisin Ummu Salama radiyallahu anha ya tabbatar da wannan. Wata rana suna kwance da manzo Allah a shimfiɗa guda. Manzo Allah sai ga Ummu Salama ta yi sidak sidak sidak, ta zame ta fita a shimfiɗa a cikin mayafi. Da ta fita Annabi sai ya fahimci me ya faru. Sai ya ce mata anafisti, al'ada ce ta zo miki? Qalat na'am, ta ce ƙwarai. Manzo Allah sai ya ce ki sa kayanki da yake al'ada da shi, sai ki dawo ki shiga mayafi mu kwanta. Ta ɗauki zanta take al'ada da shi, ta ɗaura, ta gyara jikinta, Ta dawo ta shiga cikin mayafin da suke kwance da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka cigaba da kwanciyar su tare. To nan shi yasa take zargin mijinta cewa wani daja'a, in dai har ya tashi zai kwanta, to iltaffa, shi wannan mijin zai lulluɓe, zai samu mayafi ya lulluɓe kansa ya koma ƙarshen shimfiɗa. Wala yuliju alkaffa li ya'lama albatha, bai shigar da tafin hannunsa dan ya san damuwar mu. Albath shine damuwa. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, ina kai damuwata da kukana zuwa ga Allah, inji Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam. Da haka damuwa ne, bai shigar da hannunsa domin bai shigar da tafin hannunsa domin ya ji damuwar mu. Wannan malamai sun yi maganganu da yawa game da me take nufi da wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce idan ba ta da lafiya a matsayinta na matarsa, matar aure suke zaman aure, ya kamata ya saka hannunsa a cikin tufafinta, ya sa hannunsa a jikinta ya ji akwai ɗumi ko babu. To shi bai da wannan damuwar, ba matsalarsa ba ne. Kika ce baki da lafiya, sai ya ce to shikenan, ya hararatul jism yake ba matsalarsa ne, ya zafin jikin yake, ya yanayin ciwon, me kike ji, duka wannan ba matsalarsa ba ne. Da haka take cewa bai shiga da tafin hannunsa ya ji rashin lafiya idan ba ni da lafiya. An gane? Sannan wasu daga cikin malamai suka ce abin da take nufi shine bai shigar da tafin hannunsa domin ya san damuwar mu shine idan ana hidimomin gida, bai sako tafin hannunsa a cikin damuwar mu ta ayyukan gida. Mun fahimta? Yawwa, bai saka tafin hannunsa domin ya san damuwar mu shine a ayyukan gida da muke yi mata, wanke-wanke, shara, girki, tuƙa tuwo, bai saka hannu ballantana ya san irin wahalar da muke sha a girki, dan ballantana ya taimaka mana. Da a aikin gida baya taɓa sa hannu shi kwata-kwata a rayuwarsa. Boss ne shi, in ya shigo gida kawai sai kuma gefe ɗauki kafa ɗaya akan ɗaya, ya sa TV a gaba yana kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah a masallaci zai shigo gida. In ya shigo gida kana fi mihnati ahlihi, Annabi yana cikin ɗawainiyar iyalansa. Duk abin da manzo Allah zai iya kama miki na aikin gida, Annabi zai kama miki. Dan wannan abin Annabi zai miki, dan wannan Annabi zai miki, dan wani abubuwan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam zai miki. Manzo Allah ba yi da wannan girman kan kwata-kwata. Da shi za a yi ayyukan gida. Tace daga yaji an kira sallah kuma tawaddu'a sai alwala wa kharaja ila almasjid, ya fita masallaci domin sallah. Daga ya gama sallah kuma zai dawo gida ya cigaba da taimakawa iyalinsa. Shi yasa a musulunci ko bawa kake da shi, manzo Allah yake cewa ku dinga sa su aikin da za su iya. Idan kun ɗora musu aikin da ba za su iya ba, nabi ce fa'inuhum, ku taimaka musu. Saboda mutane ne kamar ku, inda Allah ya so da kai ne bawan, shine uban gidanka. Sayyidina Umar ya taɓa tura Sa'ad gwamna a ƙasar Sham. Da ya tura shi sai ya zama ƙorafi yayi yawa akan shi. Mutanen gari suka kai ƙara cewa baya fitowa ya zauna tare da su a majalisar qada, inda zai dinga alƙalanci yawanci sai irin kamar su 11 haka, rana ta kusa zawali zai fito, sannan daga an yi sallan azhar zai koma gida, ba zai fito ba sai yayi la'asar tukunna zai samu dama ya zauna da su. Daga ya ɗan ji hidimomin su kafin rana ta faɗi zai koma gida, ba zai sake fitowa ba sai lokacin magariba ta yi. Da sai na Umar ya je yake tambayar sa haka ne, sai ya ce haka ne. Ya ce to me yasa kai baka fitowa ka zauna da mutane kai alƙalanci, ka ji kaza, ka ji kaza, ka ji kaza? Sai so ni ina da mata guda biyu, kuma ba ni da wadata, albashina ba zai ishe ni in ciyar da in ɗauki ɗawainiyar gidana na siyan abinci da ayyukan gidana sannan ɗauka musu mai aiki ba. Da haka sai zamanto idan na fito sallan asbahi na tashi matana, idan suka yi sallan asbahi za su koma su kwanta, ni kuma zan je in fa'ajin al'ajin, sai in je in yi sirfe, in yi gari, in kwaɓa ƙullu, in yi gurasa ko in yi masa ko in yi biredi, sannan tashe su mu karya. Tabɗi? Tabɗi kaman ya. Ya ce idan muka karya kuma, ya ce sai na wanke kwanuka, na kintsa gida. Eh, tana matan suna nan. Sahabin Annabi ake ji, zuciya ba irin tamu ba. Ya ce sannan zan gyara kwanuka, to sai in na gama wannan aikin sai in fito sallah. Su kuma za su fara hidimar abincin rana. Idan suka fara, in na gama shine dab kamar 11 haka, 12 kuma sai in shiga. In na shiga dan abin da zan kama musu in kama musu. In dan kakkama muka yi muka yi muka yi kuma in muka ci abinci kuma sai in fito azhar. To shine sai in na sallah azhar kuma sai in koma mu kama ko mu yi aikin gida tare, su shara, su wanke wanke, ayyukan gida duk mu gama. To mun gama kuma sai in fito la'asar.
To daga nan shine sai in zauna kuma a masallaci in ji kesi su kunce hukunce, matsalan aure, matsalan kaza. Bayan an gama da magariba kuma sai in koma gida. Yace bazan fito ba sai ƙarfe da la'asar na koma kai, bazan fito ba sai ƙarfe 5 kafin an gama ayyukan gida, sai in zo kuma in sake jin cases ɗin mutane. Haka ya tsara rayuwar. Sai na Umar ya ce wannan hada sunnata Abul Qasim. Ka ɗauki karanta ta Abul Qasim. Annabi kana fi mihnati ahlihi. Manzala yana taimakawa iyalinsa. Wani abu da malamai za mu zo mu kawo maganar a cikin sati mai zuwa, akwai maganar Al-Hasan al-Muzayyin, dan uwa ga Al al-Muzayyin, a cikin littafin sa Az-Zawaj da kuma Ma Yuhibbu Rijali minan Nisa wa Ma Yuhibbu Nisa'u minar Rijali, da kuma tafi da malamai suka rubuta akan aure kamar su Garatu Muhammad Sa'id, kamar su Nisa'i Faqad, kamar su An-Nisa kan Usaimin da Ibn Baz. Malamai suka ce akwai abubuwan da a zamantakewar mata da miji muna ɗaukan su abubuwa ne ba su muhimmanci ba, amma suna ƙara danƙon su da ƙauna da juriyar zaman aure tsakanin mata da miji. Ba ka da komai, mata ka sai ta yadda ku zauna. Shine idan mata ta ga miji ya damu da damuwarta, mace ta ga ka damu da damuwarta, to sai ji kawai tana ƙara son ka kullum. Ko rashin kunya za ta ma, sai ta ga da kunya ta ma rashin kunya, saboda kana taimaka mata. Ko ba ka da shi, za ta ga tana jin daɗin zama da kai saboda yadda kuke tare. Yana ƙara sai aka ganin annabi yana wanka da matansa Ummu Salama, Nana Aisha, duk wankan manzala su suka rawaito mana. A kwatanniya ɗaya, baho ɗaya, daro ɗaya suke wanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jawo ilfa, so da ƙauna. Sannan haka annabi yake cin tuwo tare da matansa, idan suna aiki haka yake sa musu hannu, to yana ƙara jawo danƙon so da ƙauna. Kaga wannan matan fatin a jahiliya aka yi tarihin nan tun kafin zuwan manzon Allah. Labarin wanda ya karaɗe garin Makka tun da idan aka tashi ba da labari sai a ce labarin Ummu Zar'in. To tun a lokacin daɗin mata sun sani cewa miji yake taimakawa mace halin ƙwarai ne. To yanzu ita wannan matan na da gaskiya abin da take sukan mijinta da shi shine bai sa mata hannu a ayyukan gida, da haka bai san damuwarta ba, bai san ya suke ji a wahalan ayyukan gida ba. An gane? A masalar Usaimin, Imam An-Nawawi, afwan, Sheikh An-Nawawi a cikin shirin da ya Sahih Muslim juz'i na 8 shafi 212 yake cewa a nan ita Imam Al-Harawi yake cewa ita wannan matar tana nufin idan daja'a, idan mijinta ya kwanta, inda ya samu waje ya kwanta, to sai ya tattaro mayafinsa ya lulluɓe kansa ta yadda ba zai bar kofan da koda matarsa tana da buƙatarsa ita za ta nuna masa da buƙata, don ya dallabe ko ina ya tattare ya danne bargon. Har ma Alhafiz al-Aini ya kwatanta ya ce kamar mutum ne ya samu mayafi sai ya kwanta a ya shimfiɗa mayafi haka. Yanzu misali wannan fefar tawa mayafi ne, to mutum sai ya kwanta a nan ya danne ƙarshen mayafin, sai ya naɗo bakin mayafin ya sa ya naɗe shi, ya ƙara sa a ƙarshe ya ƙara dannewa. Ta ina mace za ta samu daman kaga ta kula ka? Babu. To wannan abin da ta faɗa take cewa sannan idan ya kwanta zai lulluɓe jikinsa, tana nufin kuma sannan bai sa mana hannu, tana nufin inji Nawawi yake cewa bai sa mana tafin hannunsa don ya san damuwar mu. Shine abin da Nawawi yake cewa. To an ka kula da magana baya da take cewa idan ya tashi kwanciya yana lulluɓe kansa, kuna ganewa kuwa? In ya tashi kwanciya zai lulluɓe kansa. Daga wannan sai ta kawo magana cewa sannan bai sako tafin hannunsa gare mu don ya ji damuwar mu. Ai shine maganar Nawawi yake cewa. To idan mutum yanzu ya samu mayafi ya danne farkonsa yana kai, ya naɗo ƙarshensa, ya ƙara sa a ƙarƙashin shi ya ƙara dannewa, ta ina zai ciro hannun nasa ballantana har ya sa hannu a jikinta ya ji damuwarta? Kenan kinaya, Imam Nawawi ya ce kinaya ne take cewa mijinta fa baya biya mata buƙata, amma ba za ta iya cewa ba zai baya biya mata, tace baya sako hannunsa a jikin mu don ya ji damuwar mu. Ai idan zaka yi biyan buƙata da mace ne zaka taba ta da hannu, ko da ba kuma zaka taba ta da hannu, ko ma ba abin da zai faru dai hannunka dai sai ya dan yi aiki kaɗan. To tana nufin hannunsa ma baya taba mu, ballantana har wani abu na jikin shi ya taba jikina. Allah ya sa muna gane. Wanda ba zai yi ai mu'amala ba dole sai hannu ya aiki. Ta ce hannunsa bai taba ballantana kai tsammanin wani abu. Kinaya ne cewa mijinta baya biya mata buƙata. An gane? A wasu daga cikin malamai suka ce abin da take nufi shine duk abin da zai inganta rayuwarta bai sa mata hannu. Duk wani al'amari da ya san in ya taimaka mata rayuwarta za ta inganta, to baya sa mata hannu. A nan kuma wannan malaman suna nufin mijinta jike cewa tafin hannunsa bai sako tafin hannunsa don ya ji damuwar mu shine marowaci ne.
Duk mutumin da zai baka bai sai ya buɗe tafin hannunsa ko zai baka ai. Shi yasa manzo Allah ya ce alaidul uliya khairun min yadis sufla, hannun da yake sama yake bayarwa ya fa da yake sama yake karɓa. To shi wannan mijin bai sako hannunsa a damuwar mu, shi duk matsalar da zan shiga a matsayin na ya mace, duk damuwar da zan shiga, duk kuncin da zan shiga baya taimaka min, kenan marwaci ne. Kuma wannan abun mu maza muna ganin sa kaman wani abu ne da ba matsala ba, wallahi ba matsala ba ne, ba damuwa ba ne. Shekaran jiya na yi wani case da wata mata, mijinta ya sake ta. Nace me yasa kika ce sai ya sake ki? Tace to malam, tunda ya aure ni shekara ɗaya auren ya mutu. Tace min tunda ya aure ni malam, a rayuwata a shekara ɗaya da muka yi da wata 4, so uku ya bani kuɗin kitso. Kun ji ɗaya? Tace in za ta nemi ya sa mata kati a waya, za ta buga mishi, za ta yi ta flashing ɗin shi ya kai so 50, sai ne tura mata na 100. Tace malam wannan duk ba damuwa na ba ne, wallahi malam tunda muka yi aure watan mu 16 bai taɓa ɗaukan 200 zai fita a matsayin na matarsa ya ce wance ga 200 ko zaki ɗan wani abu ki siya ba, gashi na da ciki ina laulayi, ɗan awaran nan za a kawo, masu agwaliba za su zo wucewa, masu kaza, masu mandawa, ina sha'awa, amma ba zai ɗaukan 100 ko 200 ya bani ya fita ba. Malam wani irin zaman aure ne wannan? Shi yasa kawai nace na gaji ni ya sake ni zan tafiya ta. Nace wannan shine matsalar. Tace min ita ce malam miji marowaci me za ka yi da shi? Kaga kun yadda ina kashe aure? Gashi matan dama sun yi korafi. Allah ya sa muna ganewa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari juzi na 9 shafi 388 yake cewa duk lokacin da mutum yake cikin damuwa, a fahimtar Ibn Hajar, duk lokacin da mutum yake cikin damuwa, in ka ɗaura hannu a zuciyar shi zaka ji heartbeat ɗin shi yana ƙaruwa. An gane? In yana cikin damuwa hankalin shi ya tashi, zuciyar shi tana bugawa, zaka zuciyar tana bugawa. Shi yasa Allah ya ce Annabi Musa alayhi salatu wassalam, ka danne kirjinka da hannayenka, wadmum yadaka ila janahika min ar-rahab wa dhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'i. Da ka danne kirjinka da hannayenka. Kaga wanda yake nake lokacin da kake cikin damuwa zuciyarka tana bugawa sosai, idan ka danne zaka samu nutsuwa, zuciyarka ta dan samu nutsuwa. To tana nufi inji Ibn Hajar, shi kuma fahimtar sa ya ce idan mata ta shiga wani halin damuwa ko tsorata ko firgici ko tashin hankali wanda zuciyarta tana bugawa, a matsayinsa na mijinta ya kamata ya sa hannu ya danne mata zuciyarta dan ta samu sauƙin wannan firgici da razani da kunci da damuwa take ciki, dan ta samu nutsuwa. Babu ruwanta sai tsaya yana kallanta, ba ta cikin ajandarsa. Ta ce to irin miji ne wannan, ka shiga damuwa ba zai yi maka abin da zaka samu sassaucin damuwarka ba. Wannan shi Ibn Hajar. Sannan ya ce wasu daga cikin malamai kuma suna da fahimtar cewa magana ta yi na cewa in ya tashi kwanciya yana lulluɓe kansa bai sako mana hannu, shine yana bacci ne baccin kasalalle. Eh, duk mutumin da idan ya kwanta bacci yadda ka san ya mutu yake, ya mutu, in ya kwanta ko juya baya yi, babu abin da a wannan daren zai iya wa matarsa. To shine magana take cewa in ya tashi lulluɓe yana lulluɓe kansa. Yana nufin Ibn Hajar ce yana nufin kaman ka ce mutum ne in ya kwanta ya riga ya kasalance ya yi lif, yadda ka san an ya naɗa kanshi da bargo, naɗe wadda a tamke ke ɗan ba zai iya motsawa ba. To in ya kwanta haka yake ko motsawa ba ya ta ina zaki mace ta tsammanin wani abu zai iya faruwa tsakaninta da shi. A sannan wasu daga cikin malamai suka ce da take cewa bai sako hannun tafin hannunsa domin ya ji damuwar mu, suka ce kinaya ne cewa baya mata wasa. Eh, irin wasa da ake tsakanin mata da mijin ne, shi baya mata wasa. Idan ana zaune da mace za a dan tsabure ta hakan nan, ta dan a dan mata cakulkuli, an gane ai. Har ma Gadatu take cewa wani zai iya tunanin me ya faru Ubangiji ya ajiye wajajen cakulkuli nan da nan da nan da nan ana yin cakulkuli. Tace na daga cikin amfanin wannan wajen a babin zamantakewar aure shine tsakanin ma'aurata, amma akwai wanda baya so fa. A cikin ma'aurata na daga cikin abin soyayya sosai. Tsakanin ma'aurata ba na daga musamman a mata, mace tana son cakulkuli sosai. Bata sani ba ka dan fito daga ban ɗaki ko tana zaune tana dan aiki ko tana cin abinci ka zo kamar cakulkuli, za ta yi dariya iya da ya ta ji daɗi. Mata suna so musamman. An gane? Shi yasa ga da cewa yana taimakekeniya ƙwarai. Idan mace ta ga a lokacin da ka dawo gida ka mata cakulkuli, idan akwai ran da baka ta ga tana fushi da kai, ya ba za ka mun wannan abun ba ne, me na maka ne? Allah ya sa muna ganewa. To shi yasa yake cewa kinaya ne baya wasa da matarsa.
Ana so ka dinga wasa da matanka. Musalla yana wasa da matan shi. Nana Aisha radiyallahu anha tace idan ina zaune zan miƙe kafata, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kwanta akan cinyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure ni ina karama, kafin na yi kiba na yi jiki, manzo Allah ya taba cewa na Aisha ai guje guje, yaƙi za a tafi fa. A hanyar tafiya yaƙi, Annabi ce sahabbai su gaba. Sahabbai suka, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai soye. Ai dole ka ce ya ma daidai ai. Annabi yana zai soye. Sahabbai suka yi gaba, Annabi sai shi Aisha so nake mai guje guje. Sai shi a zuba a gani. On your marks, set, ready, go. Fallewa ɗaya na Aisha ta tsere masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan ba ku. Lokacin siririya ce bata yi kiba ba tukunna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam gidan manzo Allah akwai girki. Naman miya tinki ake yankawa. Ba irin naman da zaka ce kamar za ba kyanwa ba fa. Iya girki gidan Annabi akwai. Annabi Aisha da ta ci tuwo ta yi kiba, za a ƙara fita yaƙi. Annabi sai ya ce Aisha a sake yin guje-guje, ta ce a sake mana. Annabi sai ya ce on your marks, set, ready, go. Ta ɗauka ɗaya Annabi ya mata. Da Annabi ya tashi ɗaya kawai bata ƙara ganin shi ba. Annabi ya jira ta gama gudun ta zo tana haki, sai ya ce wa za ka bitilka 1 1. Aisha ta ce sai na ji wani daɗi a raina. Annabi yana son wasa da matan shi sallallahu alaihi wasallam. Haka yake, zai zauna da matan shi ayi wasa ayi dariya, shi yasa suke son zama da shi. La ilaha illallah. Allah ka sa mu kwaikwaye shi. Babu abin da mace take so a gidan miji kai. Wasu daga cikin magabata suka ce shi mu'amala ta aure, a babin zamantakewa aure, mu'amala ta aure shi gaya ne, fik ne, gaya ne. Amma akwai abubuwan da suke tsakanin kafin a kai ga wannan shi gaya din, kafin a kai zuwa ga ƙololuwar abin da shi ne babban makasudin yin aure din, wanda suna tsakani wani lokaci sun fi ita wannan ƙololuwan kuma ma daɗi. Allah ya sa muna ganewa. A zauna a yi dariya, a yi hira, matarka ta kwantar ma hankali, ka kwantar mata hankali, a zolayi juna, a yi shawara, a tattauna matsalar gida, matsalar yara, ta ga ka bata lokaci, kuna zama kuna hira, a yi kaza, a yi wasa, a yi dariya, a yi kaza. Wannan ya fi akan wata ta fi jin daɗin shi akan shi ita mu'amalar karan kanta ma mu'amalar auren. Kuma kai ma namijin lokaci ka fi jin daɗin sa akan mu'amalar auren. Amma ka shigo gida ka yi fuskar shanu, ita ta yi fuskar damusa, kuna ta hararan juna. Za ka ga kwata-kwata gidan ya zama ba wani daɗi haka. Mace ba ta son wannan, miji ya shigo gida ya ɓata rai. In zai shigo gida ya ta bol da abubuwa, ya bol da kofi, ya bol da po, ya bol kawai a gane ya shigo ya gyara murya, shi baya sallama. Wani ya taɓa gaita na gidan cin abinci da daɗewa, da muka je muna hira fa da shi normal normal, muka zo ƙofar gidan muna tafawa, muna zuwa sai na ga ya ba Allah. Kawai na shiga da yake gidan lungu ne, inda ɗakin shi yake lungu ne. Kawai sai muna zuwa naga kujera da aka aje, naga ya bol da ita, waya bol da shi. Muka shiga ɗakin. Da muka shiga mata ta kawo mana abinci, sai ta gaishe ni, ina wuni? Nace mata lafiya, na gaje. Muka gaisa lafiya lafiya. Sai ta ce masa baban wacce na ce lafiya. To sai na yi tsammanin gaba suke yi. Kwana ɗaya biyu uku haka, sai na gafa abin da gaske ne, sai nake tambaye shi, hani me haka ne? Sai ce kai ka san matan nan fa yanzu na sai da fuska rena ne za ta yi. Na ce to amma me take kiran ka? Sai ya ce tana kirana da baban wanci. Ya ce Allah da ikonsa, bature da motarsa. Ita wannan yarinyar a randa da sha? Sai ya ce a yata ce. Ha, to duk a wancan mu'amala da wancan uzurin duk bai kawo reni ba, sai in kayi maganin baki ne zai kawo reni. Sai ce mu kuma fa haka ne fa ko? Wallahi bayar Allah, bayar Allah tana shan wahala. Eh fa, to haka wasu matan Allah yake jarraban su da wani miji. Idan mace ta yi laifi sai a nuna mata, amma wannan halin ba halin musulunci ba ne, bakin halin ba na musulunci ba ne. A malamai suka ce wa qad wasafat zawjaha ma bayna al-umi wal bukhli. Matan nan ta kwatanta mijinta da mutum ne mara kirki, mutum ne marowaci, bai iya zaman aure da iyalinsa ba. Asali balarabe, balarabin mutum yana sukan, yana kushe mutum mai yawanci. Balarabe ba, asalin balarabe. Shi sa ga wannan matar da yake Yaman ce, larabawa ne, sai take kushe mijinta da yawanci. Balarabe baya son mutum ya zauna a gaba.
A zuwa mai tire guda ya ba tiran nan tsoro. Balarabe baya so. Ya kuke ta dariya ne wa yau? Eh, Balarabe baya son mutum mai yawan cin tuwo da yawa. Hakan nan mutum mai yawan sha. Su abin yabo ne ma a wajen su. Mutum ya zamanto mai ƙarancin cin abinci. Sai ka ganin suka fi cin wani dabino dabino. Yanzu ko da irin su mutanen Turkey, irin su mutanen su Bangladesh, irin su mutanen ina Larabawan nan, mutanen binnan zaka samu abincin su ganye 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 ne kawai. Idan aka ba mu wannan duk mutuwa za mu yi muka ci. Allah ga an kawo wani abinci wani ganyen salari, wani ganyen wannan fasili fasili ka dan ci. A in za a yi miya mu a zuba shi sai a mana tuƙe a girka shi curi curi sai a hada da wannan miyar. Amma ta ina ne za a baka wani ganye ganye a ce ka ci a wani shayi a dan baka wani dan kofin dan bin jara hakan nan? A ulcer duk za ta kama mu mutu a yi. To ku duba muna wani lodin ma ga ulcer duk ta kama kowa da kowa. Balantana ka ce wani zaka na cin wani ganye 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 ganye, ta ina ne zai fa? Ai ba zai yi mayu ba ai. To Balarabe shi yasa abun kushe ne a ce miji mai yawanci. Balarabe abun kushe ne a wajensa. Sannan abun burgewa ne a wajen Balarabe ka zama a babun mu'amala da iyalinka baka da kashi. Abun burgewa ne a wajen Balarabe ya zama a babun mu'amala da iyali baka da kashi. Larabawa suna da abun burgewa ƙwarai, dan yana daga cikin jarumtan namiji. Kaga wannan ba Balarabe ba, har a kowane kabila ma jarumta ne wannan. Idan namiji ya zama bai iya biya wa matarsa buƙatar ta a wata ɗaya so ɗaya, a wata biyu so ɗaya, sai ka sa mata tana cikin damuwa kullum, tana cikin faɗa da shi, ta ce siyasa ke, ta ce sai kaza sai yayi kaza. Allah ka kiyashe mu. Idan ka zama malami zaka ga masifa. La ilaha illallah. Akwai matar da kana ganin ta ka san wani kesin sai an je lahira. Wallahi wani kesin kawai sai an je lahira. Akwai matar ta kawo min wani ƙara, abin da ya buga ya fi ƙarfin kaina. Da na kina wani malami a cikin manyan malaman ƙasar ne ya ce Malam Adam, na ce masa na'am. Ya ce wallahi wannan kes ɗin kai shiru ka bari a je lahira. Na ce Allah malam, ya ce wallahi kar ka tona. In ka tona kai ma ba za ka fita ba. Ka bar shi kawai sai an je lahira. Akwai yaran da sai an je lahira Allah zai faɗi waye iyayensu. Allah. Ta yaya mace mijinta wata 6 baya nan, yayi tafiya wata 6 bai dawo ba, ta kawo min test na cikin wata 3, waye mata cikin? Baba? Dattijo kawo akwai rigima ba? Waye mata cikin nan? Ta ce malam ya za a yi? Na ce ya fa za a yi yanzu. Ki za ki faɗa min ya za a yi. Ta ce to malam baya nan. Ai ni fa malam ni fa mutunci fa. Ta ce duk mun sani. Musulunci bai da ji wannan zamba. Ta ce to ka gani ai shi ma da nashi gudunmawar ai. A zubar garin zubarwa ta mutu, a bari ɗan kuma ɗan shi ne. In dai matuƙar bai yi li'ani ya kore ba, ɗa ɗan shi ne. Manzo Allah ya ce alwaladu lil firash, ɗa na shimfiɗa ne. Wasu 'ya'yan sai an je lahira kawai. Akwai matar da muka yi wani fama da ita tana Bauchi. Mijinta ya sake ta, suka rabu, ya ƙiya mayar da ita, ta auri wani. Mijinta bayi da kuzarin biya wa matarsa buƙata. Kullum in ya tafi aiki, sai shi wannan tsohon mijina ta zo ɗauke ta a mota, a hotel kuɗin wata yake biya a hotel. Kullum suna zuwa suna zina. Ta ce wallahi malam cikin nan na san ba na mijina na wannan tsohon mijin nawa ne. Ya za a yi? Yanzu kaga wannan in ka tayar da irin wannan rigimar, tana za ka fitar da kanka. Shi yasa wani abin sai an ji lahira kawai. Wani abin yakan jefa matan a cikin rigi, yana jefa matan a cikin musiba. Akwai sai da za ka gane Balarabe a babin Larabawa, ka kowane kabila ma ana so mutum ya zama yana da ƙoƙari. Shi yasa Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa ya halatta idan miji yana da matsalan biya wa iyalinsa buƙata, ya halatta a musulunci ko magani ya je nema. Ya nemi magani, ya ce wannan daga cikin wajibat, abin da Allah ya ɗaura maka wajibi. Idan ba haka ba, barnar da za ta biya tana da yawa. Yana jawo lalacewar aure, yana jawo jefa mata aure ta fara zina. Da aka yi cewa yadda ka san idan baka da lafiya kana ciwon kai, kana zazzaɓi, wancan ma ciwo ne, ce ka nema masa magani. Kuma akwai magunguna da musulunci, malaman musulunci suka yi bincike suka gane ba su da wani illa. To shi yanzu ku duba misali, akwai hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Amr ibn al-As da ɗansa Abdullahi dan Amru. Babansa shine sahabin da wani abu kamar da yake cikin al-Isaba na Ibn Hajar, akwai wani abu da ya faru a duniya wanda ba taɓa gani ba sai a kansu. Tsakanin baban da ɗan shekara 11. Sosai fa. Amr ibn al-As yana ya aure ɗan shekara 10.
A shekara na 11 ya haifi Abdullahi dan Amru. To da Abdullahi dan Amru ya fara girma, sai ya ga mace kamammiya 'yar Madina, mutum ya ƙwarai, sai ya aura wa ɗanshi Abdullahi. To a ƙa'idar musulunci ana so uba uwa su dinga bibiyan halat na 'ya'yansu, a dinga bibiyan zamantakewar yara, in akwai gyara a gyara. Shi ganin Annabi yana zuwa gidan Nana Fatima har tsakar dare yana zuwa. Akwai wanda je samu suna bacci ma, ya ce ku tashi ku yi sallah, me yasa ba ku kiyamul laili ba? Sai suka ce ai rayukan mu na hannun Allah, inda ya so da zai dama da shi. Annabi ce kai, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, dan adam akwai jidali, ku tashi ku yi sallah mana. Annabi yakan je ce na Fatima akwai abinci? Ta ce baba babu. Duk yana faruwa. Annabi yakan je duba ta, yakan tura matan shi su duba gidan na Fatima, gidan su Zainab, gidan su Ummu Kulsum. Ana so ka dinga bibiyan saboda akwai abin da yake buƙata na gyara. Yaro ba zai ga kai babba sai ka hango. To irin wannan ne Amr ibn al-As je gidan Abdullahi, sai ya samu matar Abdullahi, sai ya ce mata, bayar Allah, ya labarin zamanki da mijinki ne angon? Ta ce gaskiya tsakani da Allah, mutum iya mutum, mutumin kirki iya mutumin kirki, sai dai matsalar bai taɓa bankaɗa mana shimfiɗa ba, bai taɓa bincika mana shimfiɗa ba. Baban sai ya gane, ya ce to yaya yake ne? Sai ta ce ka ga rayuwarsa, ai mutum ne mai ƙoƙari. Idan ya dawo daga masallaci daga sallan isha daga manzon Allah, yana zuwa dama tsakanin magariba zuwa isha zai ci abinci kan ya fita sallan isha. Yana dawowa daga sallan isha kawai zai kabarta qiyamul layl, baya gama sai an kira salatu. Kuma lokacin da zai gama dab sauran alfijir 'yan mintuna ya fito, kawai zai dan ja, dama yana zuwa da gurasarsa, tuwon da take ma ya ce baya ci dan ka ta dame shi, zai zo da dan gurasa, bushishshen gurasa, bushishiya gurasa, ya zo ya ci daga waje, yana sallah yana idarwa daga yaga alfijir saura minti kaɗan, kawai sai ya ci gurasa da wuri ya sha ruwa, ya ɗauki azumi. Kaga ababin ibada kan ai masha Allah. Tace kwani na sallah ya wanda azumi, to ta ya wani abu zai faru? Sai baban ya ce a'a, ya kira shi ya ce baba, ni shi sa na ce ma auren nan kar amin, ba na so a kawo matar da haƙƙinta zai hana ni bautan Allah yadda nake so. Sai ya ce a'a, to ai yaro, ai jikinka ma yanzu baka bacci yana da haƙƙi, ai ubangijinka na da haƙƙi, iyalinka suna da haƙƙi. Sai yaron bai gamsu da maganar baban ba. Baban sai ƙara wajen Annabi, ya ce ya Rasulullahi, kaji kaji da muka da Abdullahi. Annabi sai ya ce aje a kira shi. Annabi ran shi ɓaci, ya ce ga mai da tsarin rayuwarka take. Ya ce Annabi kaji kaji kaji. Ya ce a'a, inna li rabbika alayka haqqan wa li jasadika alayka haqqan wa li iyalika alayka haqqan fa bi kulli dhi haqqin haqqahu. Annabi ce kowa ka bashi haƙƙinsa, iyalinka, jikinka, Allahnka, kowa ka bashi haƙƙinsa. To shi a lokacin ma ya ji abin da ya kawai, to Annabi ne ya riga ya faɗa, ba yadda za a yi. Tukuna fa shine ya koma ya dinga mu'amala da ita wannan matar. To kaga kenan a tarihin Balarabe ma bai san namijin da bai biya wa iyalinsa buƙata, bai basu. To shi yasa ita wannan mata na daga cikin suka da zargi da kushe ga mijinta shine baya biya mata buƙata a matsayinta na ƴa mace. Qalatu sabi'a, mace ta bakwai. Zauji Hafiz al-Aini ya ce ita ce Huyay bintu Alqama sunanta. Zauji Ayaya'u. Tace kaga mijina? Mijina asararre ne. Au gayaya'u, ko kuma tababbe ne. Babaqa'u, wawa ne. Abin ya mar yawa ko? Kullu da'in lahu da'un, duk wata cuta da ka sani ana da ita a duniya to yana da ita. Matattaran kowace cuta da shi. Yana da hawan jini, yana da ciwon siga, yana da typhoid, yana da basir, komai ma duk wata cuta matattara ne na kowane ciwo, shi mara lafiya ne cikakke. An gane? Efa shajjakin, idan ya tashi duka na fasa min kai yake yi. Au fallakin, ko kuma ya karya min hannu. In ya tashi duka na ba, wallahi tsakanin biyu ɗaya sai ya faru. Ko dai ya fasa min kai, ashajju shine aljurhu fi ra's. Ya ga cewa ashijaj a babin alhudud. An gane? Ashijaj rauni a kai. Ko dai ya fasa min kai ko kuma ya karya min kashin wani waje. Au jama'a kulla laki, ko kuma in ya ga dama ya hada miki ya fasa miki kai ya karya miki hannu. A duka ɗaya. In kika mai laifi ba, in ya tashi garin duka zai ya fasa mace kai, Bayan nan kuma ya karya mata hannu, sai ya ɗauka ya kai gida a mata jinya, in ta warke je ɗauko ta. Mugu ne fa, shi yasa da ce ai baka ji ba, asararre ne, tababbe ne, wawa ne, macuci ne, mugu ne, kowane sifa ya haɗa. Kai, shi yasa Al-Hafiz al-Aini yake cewa ita wannan matar ta sifanta mutum mijinta da sifofi guda huɗu a dunkule. Na farko, in ka kalli mijinta nan cikakken soko ne. Dan sifar da ta masa na cewa asararre ta abe na maka cewa mijin al-ahmaq soko ne, sakarai ne kawai. Abu na biyu kuma shine mutum ne wanda yana da naqais a babin rayuwarsa, yana da tawaya. Dan duk mutum mai yawan jinya, mai yawan rashin lafiya, daga namiji har mace, ai ba mu so Allah yayi tawaya ne yayi. Akwai abubuwa da yawa da ba za su yi ba a rayuwa. Sannan kuma bayan nan yana da aibi, aibubbuka. Sannan gashi a babin zamantakewa da iyalinsa mugu ne, baya kyauta matarsa, mai duka ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wata cikin sahabbansa, zan tuno sunanta yanzu, mijinta ya sake ta saki uku, saki na uku, yana filin yaƙi. Sai ta ce wa danginsa za su ciyar da ita, za su kuma ɗauki ɗawainiyar mazauninta. Danginta suka ce ba za su yi ba, tunda saki na uku ne, amma dole za ta masa idda don a tabbatar mahaifarta babu ciki. Sai ta kawo ƙara wajen Annabi. Annabi sai ce a'a, almabtuta laysa laha sukuna wala nafaqa. Matar da aka saki da saki uku ba ta da wajen zama, ba ta da abinci. Annabi sai ya ce amma iddarki ki je gidan dattijuwa wance ki je ki idda. Annabi sai ya ce a'a, kar ki je. Masahabbai na suna yawan zuwa gidan matar da haka za ana booking booking booking. Ki je gidan Ibn Umm Maktum ki idda a gidansa. Mutum ne makaho, da haka za ma ki iya ajiye hijabin ki sha iska, baya gani ai. Shikenan da ta gama idda, to mace ce kyakkyawa ƙwarai da gaske. Sai labari ya karaɗe garin Madina cewa ai wancan mijinta ya sake ta saki uku. Muawiya ibn Abi Sufyan a cikin wanda suka zo neman ta. Da waye? Abu Sufyan ko Abu Sufyan da Abu Jaham ibn Harbin. Abu Sufyan ibn Harb da Abu Jaham, ƙwarai mai tufafin manzala, Abu Sufyan da Abu Jaham. To sai suka zo neman ta, manzala sai ya ce amma Abu Sufyan fala yadau asahu an atikihi. Abu Jaham ne ko? Eh shine. Abu Jaham, Abu Sufyan fasaluqul la mala lahu haka. Abu Sufyan fasaluqul la mala lahu. Abu Sufyan talaka ne, bai da kuɗi. Karki aure shi. A'a. Ba wai wato ba haka muke nufi ba. Eh, ba wai muna nufin har abin ya kai har wancan matakin ba. Wato abin da malamai suka faɗa suka ce idan mutum bayi da hanyar samu, a wannan ba yadda ba shi mata ba. Amma yana da hanyar samu duk kankantarta. Wa in wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara, Allah zai kawo wadata. Duk wanda ana yake da gidan kanshi galibi sai bayan kai aure Allah yake baka gida. Kana saboda zaka samu tsayi ya kai gidan ba gada kai ba, amma ka gina da kanka ɗaiɗai ku ne. Amma bayan ka aure ga Allah ya kawo wadata, ya kawo gida, ya kawo mota, ka ƙara wani auren ma, ka ƙara wani gidan ma, ga Allah na ta kawo buɗi. In dai akwai hanyar samu ana ba mutum mace. Yace to karki aure shi, bai da kuɗi, bai da hanyar samun kuɗi. Shi kuma Abu Jaham la yadha asahu ana atiqihi, baya sauke sandarsa akan kafadarsa. Malamai masharhanta hadisi suka ce mai yawan dukan mata ne. Da aka karki aure shi, abu kaɗan zaki ci bugu, duka zai miki. Kaga Annabi sai ya hana. To shi ma a nan na daga cikin aibin da ta aibata shi ne, shi yasa manzo Allah ya ce koda da Allah ya ba mu dama mu da ke su, wallahi takafun nushuzahunna faizuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Allah ya ce a dake su din, manzo Allah sai ya ce darban ghaira mubarrih, dukan da ba zai ji rauni ba, zai ji wa mace rauni ba. Manzo Allah ya ce la yaksil azm, ba zai kare kashi ba, ba zai tada fata ba, ba zai raunatar ba, ba zai kwantar da ita ba. Manzo Allah ya ce duka ne wadda kai Fadlullahi al-Jilani a cikin sharhin Adab al-Mufrad, Fadlullahi Samad a cikin sharhin Adab al-Mufrad da yayi, yake cewa idan zaka daki mace ana so daga dukan a koma soyayya ne. Ka dan kama baki rigar ka hakan nan, ka ce zo tsuguna a nan, sa hannunki, ba haka ba, ki kwanta akan kuji gadan nan, kwanta, sai ka ɗauki baki rigar ka haka, ki irga zan miki 10. Kuma abin ya baku dariya ba? Kai ba ga ba? Annabi a rayuwarsa bai taɓa dukan mace ba ko da hakan ma.
Eh, shi yasa fa Imam Al-Afifi a cikin Linisa'i Faqat yake cewa hikiman musulunci gyara ake so a yi. Akwai mace dan kana mata haka za ta kirkire dariya ta ce za ka wannan shi abin shine har zaka dake ni dukan ma abin da ba zafi ma, sai ya ce eh Allah ne ya ce in baki kashi, yanzu kuma kashi nake baki. To shikenan na ji na ji na ji na ji, ba sai ka kwantar da ni ka dake ni ba, na daina, Allah yadda ba zan sake ba. Shikenan kuma gyara ya gyaru fa. Dama su ake a gyara ba su ake a bata ba. Allah ya sa muna ganewa. To ita wannan mata ce mijinta har yana fasa mata kai. Bayan yana fasa mata kai har yana karya mata kashi ma. Shi yasa a cikin littafin fannin ta'amul bainaz zawjayn akwai tarihin da Manshawi ya kawo cewa wani daga cikin magabata yana da ƴa da ya ɗauka ya ba wa irin maza masu duka irin wannan. Da ya ba su garin duka sai ya karya wa yarinyar hannu. Da ya karya yarinyar hannu sai ya ɗauke ta ya kai ta wajen babanta. Baban sai ya ce me ya faru? Ta ce baba ya karya min hannu. A garin ya? Sai ta ce baban miya abinci na yi. Sai gishiri yayi kaɗan. Sai ya ce min me yasa gishiri yayi kaɗan? Sai na ce masa ban ɗanɗana ba ne. Da ya fara duka na shine ya karya min hannu. Baban sai ya ce babu komai, bari in kai ki wajen gyara. Baban ya kai ta aka ɗaura hannun aka gyara, sai ya ɗauko ta sai ya kawo ta ya sallamo mijin. Ya gaishe shi. Ya ce ki shiga cikin gida za mu yi magana. Ba a magana da yarinya da mijinta a in yayi laifi. Ba kai wannan ba daidai ba ne. Yarinya kai kayi laifi, ba a sa miji a gaban mace a dinga cewa wawa soko gashi kai garin wawancin ka je kayi kaza, mata za ta rina shi ai. Eh, sai baban ya ce ta shiga gida. Ta shiga gida sai ya ce me faru? Ya ce wallahi kaga yarinyar nan ta mun tuwo ne gishiri bai ji ba. Sai baban ya ce inda ni ne kai yanzu da wahalar da ka sha wajen dukan ai ya fi wahalar da kai akan ka je ka ɗebo gishirin ka zuba a miyar. Sai ya ce amma ga ta nan na kawo ta, Allah ya ba da lafiya, Allah ya tsara na gaba, a yi haƙuri. Kawai sai baban ya juya. Kai ka ji mutanen Allah. Wallahi akwai ɗaiɗaiku irin wa'annan yanzu, akwai ɗaya ɗaya ana samu wanda idan abu ya haɗa ka da yarinya zai nuna wa ‘yarsa cewa zaman aure ne muhim a gare ta, kuma duk da haka kai zai nuna maka kayi kuskuren. Amma ta ɓangaren akwai mutumin da na san shi, bawan Allah ya rasu, mutumin kirki. Idan wata ya ƙare duk sirikan shi da suke auren yayan shi mata, zai zo bakin shagon ka haka, idan kana da shago zai zo haka ta window sai ya ce wane wane, sai ma haka kawai sai ya wuce. Wallahi ya aji ma buhun masara. Kuma idan ka kuskura ka faɗa wa ƴarsa cewa wannan buhun masaran shi yake baka, idan kai wasa zai saba maka. In kai wasa ma wallahi alazim, kai in kai wasa sai ka rabu da yarinyar. A dokarsa shine duk abin da ya ma baya so ƴar shi ta sani. Idan ka haihu zai gaya maka cewa lokacin ma an samu waya, zai ce maka je wajen wani a waje kaza, na tura wani ya bashi kuɗi cewa wani zai zo ya ɗauki rago ko tinkiya a yi suna da shi, kar ka faɗa musu, ka kai musu. Zai ce ka je wajen wani akwai shinkafa ka ɗauka, kar ka gaya musu, mata za su rena ka. Zai ce sannan kuma zan turo wani zai kama kuɗi, amma abin da zan gaya masa daban, kai ka karɓa, kar ka tona asirin, a yi cefane. Ƴar shi za ta haifa amma shi zai maka suna. Bawan Allah ya rasu, wani basakwace ne. Ya rasu. Duk wata sai ya baka abinci na? Amin ya rabbi. Ina ma dai sirkinka ne. Yace wallahi. Lokacin da mijin yar shi zai ƙara kishiya, zai ƙara aure, hankalin shi sai ya tashi, yana gudun kar ya ƙara aure wannan free air time din ya tsaya. Subsidy nan ya ɗauke. Sai yake dan ɗarɗar haka, yake dan tsorata tsorata haka, sai ya kasa gaya baban yarinyar. An yi tambaya an yi kuma, amma ya kasa zuwa ya gaya baban yarinyar. Baba yarinyar sai ya ji labari. Sai ya zo ya mai sallama. Sai ce idan ka tashi zan jira ka a waje kaza, ka je ka same ni. Ya je same shi. Sai ce auren yaushe ne? Sai ce lokaci kaza. Sai to tun yanzu na san akwai hidimomi, ga gudunmawata. Amma shawarar da zan baka shine ka daure ka yi adalci. Wannan kuma faɗin Allah ne ba faɗina ba ne. Kuma ya ba da gudunmawa, kuma ya faɗi abin da Allah ne ya ce a yi. Bai ce a sakan masa yarsa ba. Ya ce ai ni ma mata na uku, zama da mace ɗaya ai larura ne. Eh? Na? Eh fa. Ya ce ga gudunmawa ta. Ya? Ya ce ga gudunmawa ta ni. Ya ba shi gudunmawarsa fa ya tafi. Ya ce ni ma ai mata na uku. In na ce kar ka wa ‘yata kishiya, na san damuwarka, na san matsalar cikin gidan, ai ban sani ba ai. Da haka tun da ka ce za ka yi akwai dalili. In na hana ka sai ka je ka fara yawo fa, kada ko cuta ka kashe ƴar ƴata, ka kashe kanka, ka kashe ƴar wani mai riba ta.
Ka yi ga gudunmuwata, kuma kar ka yadda ka ce na baka wani abu, amma a yi adalci. Wannan ko maganan Allah ce. Ka ji magana irin na manyan mutane. Allah ya sa mu kwatanta dai. To shine ga wannan mutum yana dukan mace. A sannan a nan malamai suka ce asalin kalmar ayaya'u, ayaya, al'ayaya, kamanceceniya matar ta yi da raƙumi. Asalin kalmar al'aya'u kalma ce da ake sifanta raƙumi da shi. Idan raƙumi ya zama a rayuwarsa ya tsufa ko kuma ya gajiya ko jikin shi ya yi raunin da baya iya biya wa raƙuma buƙata, kwata-kwata bai da buƙata ga raƙuma mace, to sai a ce hadal ibl ayaya'un, wannan raƙumin ai ya riga ya lalace, baya iya biya raƙuma buƙata. To wannan abin da ta faɗa, wasu daga cikin malamai suka ce ta sifanta mijinta ne cewa fa ba iya biya mata buƙata, ya zama kamar raƙumi da ba iya biya raƙuma buƙata. Sannan al'ajiz li ahkami amrihi bi haythu la yahtadi li wajhi muradihi. Wasu daga cikin malamai, kamar da cikin sharhin Jami'ar Shuruh na Shama'il, wasu daga cikin malamai kamar Ibn Baz ya ce mutum ne wadda da take cewa ayaya'un, gayaya'un, babaqa'un, wawa, asararre, tababbe, ya ce mutum ne wadda shi a karan kansa bayi da zaɓin hukunci a kansa. Akwai irin wayannan mutanen. Akwai mutumin da shi da kasan ƙwallo haka yake. Idan yanzu ya abu, wannan sai ba shi shawara, to a lokacin da ɗauki shawaran wannan zai ce kawai shine daidai. In yanzu wani na tashi, wani na ji wani ba shi shawara, daga wani ya rafa shi, zai bar wani ya ɗauki na wannan. Akwai su a irin mutane. Shi bai da wani hukunci nashi. Kawai wanda ya zama shine abokin shawarar shi na ƙarshe, to nashi za a implementing. Kowa ya mai zaƙin baki, to zai ga nashi ne daidai. Kullum al'amuransa yana cikin nadama. Akwai mutum irin haka. To sai ta kwatanta shi da irin wannan ɗabi'ar. Athamina, mace takwas. Rabin kuke sallah? Wa 40? To shikenan. Qalati samina, ba tambaya da ku? O to shikenan. Bata takwas ta ce zauji almasu masu arnabi. Idan zaka taba shi, jikinsa taɓawar shi taɓawar zomo ne. Almasu masu arnabin, taɓa shi taɓawar zomo ce. Warrehu rehu zarnabin, ƙanshinsa kuma ƙarnan absolute flower ne. Ta sifanta shi da abu guda biyu. Abu na fari, malamai suka ce ta sifanta shi da husnul khuluq, mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a, mutum ne mai layin jari, yana da sauƙin mu'amala. Yadda ka san gashin zomo in zaka shafa bayansa zaka ji yana da santsi, yana da laushi. Ta ce to mijina yadda ka san laushi da santsin gashin zomo, haka ɗabi'u da halayen mijina suke. Mutum ne very simple, yana da daɗin mu'amala. Sannan a gefe guda kuma ta ce ƙanshinsa ƙarshen absolute flower ne. Wasu daga cikin malamai suka ce sun wa wannan abin fassara guda biyar. Fassara ta farko suka ce nabatun tayyibatun rihi, akwai wani tsiro ne yana da ƙanshi, shine zarnab. Wasu suka ce a wata bishiya ce mai girma a ƙasar Sham, tana kan duwatsu, a galibi a duwatsu ita bishiyar take fitowa, ba ta fitowa akan ƙasa, akan dutse take, ba ta yaya kuma a rayuwarta. Haka Allah ya ta ba ta yin yaya. Tana da ganye, ganyenta yayi kama da, wato yayi kama da green green, yayi kama da yellow yellow. Bishiyar tana da matuƙar ƙanshi. To sai da kwatanta mijinta da wannan. A wasu malamai suka ce a hashisha wata ciyawa ce, shine absolute flower ɗin nan, hashisha ce tana da ƙanshi mai daɗi. Wasu suka ce a za'afaran ne, wasu suka ce almiski ne. Wannan yana nufin dai ita matar ta kwanta mijinta cewa yana da daɗin ƙanshi. Shi yasa Imam An-Nawawi yake cewa tana nufin a koda yaushe mijinta ya zo gida, ya zo jikinta, ya zo kusa da ita, hamatar shi babu wari, bakinsa babu wari, jikin shi babu ɗoyi, ko inansa babu wani abu mara kyan, mara daɗin ji. Ko ina zaka samu sai ya gyara ya kintsa, ko jikin shi ko da yaushe da turare. A Fathul Bari, Ibn Hajar yake cewa innahu kathirun nazafa, mutum ne mai yawan tsafta, yana da tsafta sosai. Da safe in ya tashi zai yi wanka, da daddaren zai zo wa iyalin shi zai yi wanka, sannan kuma wastimalihi litib, yana yawan amfani da turare sosai, yana yawan amfani da turare. Wanda yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum. Na daga cikin abubuwan da aka sa mun san su a wannan duniyar taku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atibi wan nisa. Manzo Allah ya ce turare da kuma aure. Da haka manzo Allah yana son aure, yana son turare. Duk da kanshin jikin manzon Allah, mun yi wannan karatun a baya ba, babu ma ja fi tibi rasulillah. Mun yi babi sukutum ai, babin da ya zo game da turaren annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya sa turare, ƙanshin jikin manzon Allah yana overcoming ɗin ƙanshin turaren da ke jikin manzon Allah. Amma yana sawa saboda ya koyar da Musa turare. La ilaha illallah. Sallallahu shi sa turare sunnar Manzon Allah ne. Sosai fa sunnar Manzon Allah ne. To dake cewa mijina bana jin wani abu mai wari a jikinsa, bana jin wani abu mara daɗin ji, bana jin wani abu wanda bai kamata in ji ba. In ya zo zaka samu alhamdulillah masha Allah tabarakallah. Inda daddare ne in yana da buƙatar iyalinsa zai yi brush ya ashwaki tun a wancan lokacin ya gyara bakinsa. Yasa na daga cikin wajen da malamai suka ce mustahabi kai ashwaki wajaje guda 10, daga ciki suka ce akwai lokacin da zaka zo ma iyalinka. Ana so ka yi ashwaki sosai saboda yadda kai baka so ka ji warin bakinta haka ba ta so a ta ji naka. Wala hunna mithl ladhi alaihinna bil ma'ruf. Ba so ta ji warin kamar yadda kake jin warinta. Wata bir Allah budurwa ce ma tace min kai malam zan yi aure kuwa? Nace me yasa? Tace kai malam wato in muka shiga mashin da namiji in ya ɗauki hannu ya daura akan seat. Tace wallahi malam abin da nake ji sai in ji yana tayar mu hankali. Na to ai sai ki ce sauƙi hannunsa. Eh? Wanda suke daura hannun? A ko wannan matsalar ai. Muna maza akwai wanda suke da wannan matsalar. Zaka samu kana jin warin gardi a jikinsa. Eh akwai warin gardi ba? Akwai maza masu warin gardi. Ko mutum ba zai dan sa turare ba hakan nan, ba zai dan sa an gane deodorant ba, ba zai dan sa haka shuwa ɗaya dan gyaggyara hakan nan duk babu fa. Shi ko zaka gan shi hakan nan wani bunsuru bunsuru haka zai dinga ya hawa sai yana doyin sa babu ko ina akwai, cikin maza akwai, cikin mata akwai, kowane gefe akwai. Amma dai mu a mazan mun dan fi samun wannan matsalar, su mata suna dan kitsa kintsa haka. An gane? To sai daga cewa mijina mutum ne mai tsafta, mace tana son namiji mai tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk al'umman nan babu wanda ya kai manzon Allah tsafta. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi ma zai sako min kansa cikin daki in wanke mar kansa, fa udahinuhu fa usarihuhu, in taje masa kansa, fa udahinuhu, in sawa makan manzon Allah mai. Wannan ce ka'idan manzon Allah. Bayan an wanke kansa a taje shi a samar mai a yi dressing din gashin sa. Manzon Allah mutum ne mai tsafta dan gayi. Shi yasa kai manzon Allah ya ce wani sahabinsa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah madaukin sarki mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Tsafta addinin musulunci ne. Shi tsafta imani ne. Duk da hadisin annazafatu mai iman ba hadisi mai ba ne Ibn Sirin ne, amma tsafta musulunci ya kanta. Alwada alwala da kake ai tsafta shi annazafa. Tsafta ne, alwala tsafta ne, wankan janaba tsafta ne, wankan haila tsafta ne, wankan juma'a tsafta ne, wankan idi tsafta ne, wankan abin na tabarrud, jin sanyi dan ka ji daɗin jikinka da sai na Umar ya ce a dinga yi, tsafta ne. Shi yasa Gadatu ta ce mace ƙazama a musulmi, a cikin musulunci mace ƙazama, ƙazamar mace ita ce mai wanka sau biyu a rana. Aka ce yaushe da yaushe? Ta ce duk lokacin da mace ta gama girkin safe, jikinta ya ɗan ɗauki hayaƙi, ya kama warin gas, ya ɗan ɗauki ƙanshin miya da waye, kafin ta kawo abinci ga mijinta, idan mai dining table, idan wanda ake ajiyewa a ƙasa, idan ɗumame ne ko ma me, ta ce abin da Allah ya ba mijinki a cikin sifofi guda 35 ta ambata na macen kirki. Ta ce kamin ki kawo wannan abincin, kamar yadda ake so a ƙa'idar sunnan manzo Allah, ana so mace take cin tuwo da mijinta. Nana Aisha da manzo Allah suke cin abinci. Ta ce kar ki zo mijinki yana jin warin hayaƙi, zaninki daban, rigarki daban, kin yi ɗauri ƙirji, gashinki a buɗe, takalminki ɗaya wari da wari. Ta ce ba a son haka. Ana so idan kika gama girkin safe kika zuba, to sai ki wanka. Idan kika yi wanka, ki dan shafa manki, kina da turare ki fesa, tunda ba fita zaki ba. Tace sai ki zo ki zuba mijinki abinci ku ci. Yana jin kanshi, yana kallon kwalliyarki, baya jin wani abu wanda hancin shi babu kyau. Tace wannan ɗaya. Tace sai kuma da daddare kin gama girkin dare, har take ba mata shawara, tace abin da zaki shine duk mace, musamman matan mu na zamanin yanzu, tace idan ta gama girkin ta da yamma kafin rana ta faɗi sai ta yi wankanta. Idan ta yi wanka sai ta yi alwala. In ta yi alwala, tace sai ta yi magariba da shi, ta yi isha da wannan alwalar, kwalliyanta babu abin da ya taba shi. Mijinta in mai dawowa ya magariba a gida ne, zai zo ya same ta da kwalliyar ta fefes. Ya dawo a sallah zai ci abinci, zai ganta da kwalliya fefes, Bayan sallar isha da kwalliyarta. Amma idan ya ganta wata gata nan wata ash'asa agbara ta muddiriha ila sama'i, ya rabbi ya rabbi, ta yi ƙura kanta ya ciccure, ta yi wani dukun dukun babu kyan gani hakan nan. Da gaske nake fa. Eh fa, matan fa sai addu'a fa. Duk da ma kowa ma da gudunmuwarsa, mu ma masu yan kayan kwalliyan, amma wallahi kowa sai addu'a. Sai addu'a. Sosai fa, sai addu'a. Kuma ta ce min shekara 10 rabon da miji ta siya mata atamfa kala ɗaya. Atamfa ɗaya wannan shekara 10 mijinta bai siya mata ba. Allah baba, shekara 10 atamfa kala ɗaya mijinta bai mata ba. Haka suke rayuwa da shi. To ne na ka fara maganan wani jan baki da man baki so. Ai bai mata su ma ko? Eh fa. To wata daga cikin dattawan da lokacin da za ta aurar da yarta, sai ta ce wa yarta, bari in gaya miki wani abu da ake kama namiji da shi. Abu na farko ta ce kada ki yadda ki bari ko da ɗaya mijinki ya ji wani wari a jikinki kwata-kwata. Ta ce idan ba ki da turare, ba ki da abin da za ki tsaftace jikinki, ta ce ruwa fa inda ma'a yakfiki, ruwa ya wadatar miki, ki yawan wanka. Yawan wanka ba zai sa ki wari ba. Ta ce abu na biyu, ki iyan ma bakinki, kar ki yadda kina gaya mijinki baƙaƙen maganganu. Abu kaɗan ki gaya masa baƙar magana can, baƙar magana nan, baƙar magana. Kar ki yadda, yana fitar da mace ran san mace a zuciyar mijinta. Abu na uku ya ce ta ce kar ki yadda ki ɗauka cewa ke ba baiwar mijinki ba ce. In kika yadda kika zama ba baiwarsa, sai Allah ya maida shi bawanki. Amma daga lokacin da kike ganin cewa a ya zan ce mishi, ya zan ce ya haƙuri, ya zan ce in ba shi haƙuri, shi ya zan ce ni in ce ya haƙuri lalle ma. Kuma matan fa da muke tare da su kenan. Wannan Lahadin gobe sati na karanto mata hadisin manzon Allah da yake cewa dukkan matar mace yar aljanna, yar aljannan mace ita ce matar da idan mijinta ya bata mata rai, shi ne ya mata laifin ma ko ita ta mai laifin, shi yayi laifin sai ya fushi da gangan. Saboda shi namiji shugaba ne, shi zai laifin ba amma sai ya fita fushi, ya fushi da gangan saboda a bashi haƙuri. Ko ita ta yi laifin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai ta zo ta tsugunna gaban mijinta, ta ɗauki hannunsa ta ɗaura a kanta, ta ce wallahi mai gida yau idan baka yafe min ba wallahi ba zan iya bacci ba. Annabi ce in kana yar aljanna a duniya to wannan yar aljanna ce. Da na karanta mata yadda ka san sun haɗa baki kamar sun zan faɗa, suka ce cabbi. Na ce ya cabbi, suka ce lalle ma malam shi yayi laifin kuma ni in ba shi haƙuri, a zauna mana. Haka wasu suka ce wai a zauna mana. Na ce annabi ne fa ya ce, annabi ne fa, ke bayar aljanna ake so ki zama fa. To shi yasa take ce ki zama ba, in kika zama baiwa to sai ya zamanto miki bawa. A lokacin da mace za ta yi wannan abin da manzo Allah ya faɗa, mijin zuciyar shi za ta karye. Shi yasa wata daga cikin magabata, matan ƙwarai cikin magabata, ta ce a babin aure idan ana neman wawa, in aka samu namiji a yi birki. Eh, ba gama ba. Ta ce shi namiji a babin aure yana da daɗin zama. In kin ga mace tana shan wahala da namiji, ita take ba kanta wahalan zama da namiji. In kana so ka gane namiji, shi duk namiji abin da yake buƙata a gidan aure shine sarauta. Duk macen ta gane wannan ta rabauci aure. Kawai ta gane cewa namiji ta ce ya nabiyallah, ya Rasulallah, in rai ya bashi da niri, wadda ta ce ya shugabana. Haka magabata suke faɗa mazajensu. Idan tana faɗan wannan ta yadda ita baiwa ce ta kaskantar, sai ga namijin kuma ya fi zama bawa akan ita bauta da take yi. To shi namiji dan abin da yake so mace inda ta gane, kawai ta tara mar ƙasa ta ɗora shi a sama, shi kenan ya haufa. Amma daga lokacin da mace ta ce za ta bugi ƙirji irin nashi, wahala za ta sha. Kuma na gani za ta sha wahala ne, saboda ba zai taɓa yiwa a yi sarakuna biyu a kingdom ɗaya ba. In ma ɗaya sarki, in ma ɗaya mabiyi ne. To daga lokacin da ce za ta yi sarauta, zai yi sarauta. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa mene? Law kana fihi ma la fasadata. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Fa subhanallah. Da a ce a control din duniyan nan a sama akwai wani Allah sabanin Allah, a ce Allah biyu ne, ai da sama da ƙasa da su rushe. Saboda ba a yin sarakuna guda biyu a zauna lafiya ai. To.
To shi yasa a gida ma dole ɗaya zama sarki, ɗaya zama bawa. To mijin shine sarkin. Ita matar ita ce wadda ake jagoranta. In ta yadda da wannan, to ta gama da mijinta. Wallahi sai kaga ya zamanto mata bawa iya bawa. To sai mu tashi a tasi'a ko? Eh, na so mu gama hadisin yau, to amma muna ma da wasu maganganu da za mu ɗaure hadisin da su.
Munasaba akan short video yanzu da
Eh, short video da aka yi.